Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniyar a taƙaice tare da ni Khadija Salim Kandarawa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani kwamitin shugaban ƙasa na musamman da zai cire dukkan wasu shingaye da ake da su a kan iyakokin ƙasar don sauƙaƙa harkokin cinikayya da tafiye-tafiye. Ambasada Musa Nuhu, wakilan Najeriya a ƙungiyar ECOWAS ne ya sanar da hakan a wata ziyara da ya kai iyakar Najeriya da Jamhuriyar Benin a ranar Laraba. Ambasada Nuhu ya ce hanyar ta kasance wadda aka fi zirga-zirga a Afirka, musamman wajen fitarwa da shigar da kaya da shige da ficen al'umma. Ambasada ya ƙara da cewa Shugaba Tinubu ya kafa kwamitin ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da ake yi kan hanyar na yadda shingayen da jami'an tsaro da suka hada da na soji da jami'an hukumar hana fasa ƙwauri da ke sanyawa, wadda ke shafar matafiya, musamman masu shigo da kayayyaki da wadda ake fita da su. Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON ta sanar da cewa daga gobe Juma'a 9 ga watan Mayu jirgin farko na aikin hajjin shekarar 2025 zai tashi daga garin Warri na jihar Imo. Mai magana da yawun hukumar NAHCON, Hajiya Fatima Sanda Usara, ta bayyana haka ga manema labarai a ranar Laraba. Ta ce maniyyata 315 daga jihohin Imo da Abia da Bayelsa ne za su tashi daga jirgin Air Peace zuwa ƙasa mai tsarki daga gobe Juma'a. Fatima Usara ta ƙara da cewa tawagar hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta isa birnin Warri tun a ranar Laraba domin sa ido kan shirye-shiryen fara jigilar maniyyatan hajjin bana. Har ila yau, baya ga haka, ana kuma sa ran wasu ƙarin jirage da suka hada da Max Air a jihar Bauchi, ɗaya daga Kebbi da kuma Osun da Legas, sai kuma jirgi na huɗu da zai tashi daga Neja a ranar ta farko. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba kayayyakin aiki da gwamnatinsa ta yi oda daga ƙasashen Turai za su iso jihar a wani mataki na ganin an samar da ingantacce kuma wadataccen ruwan sha a jihar Kaduna. Gwamnan, wanda ya bayyana haka ga manema labarai, ya ce gwamnatinsa ta damu bisa ga yadda ake samun ƙarancin ruwan, inda ya buƙaci al'ummar jihar da su ƙara haƙuri, kuma suna da ƙwarin gwiwar kafin ƙarshen wannan shekara babu ƙaramar hukumar da za ta kasance ba tare da tsaftataccen ruwan sha ba. Gwamna Uba Sani ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta biya bashi na albashin ma'aikatan da ke aikin samar da ruwan sha suke bi tun lokacin tsohuwar gwamnatin da ta gabata, tare da kashe naira miliyan 400 wajen gyaran bututun rarraba ruwa zuwa wuraren da jama'a ke zaune. A cewarsa, lokacin da suka hau mulki aikin da suka gada na bunƙasa samar da ruwa bai kai kashi 6 cikin 100 ba, amma a halin yanzu an kai shi zuwa kashi 30. A karo na biyu cikin kwana 8, wani jirgin yaƙin Amurka ya tsunduma tekun Maliya daga kan jirgin ruwan dakon jiragen yaƙin Amurka, kamar yadda jami'an Amurka suka bayyana. Yana ƙoƙarin sauka ne a jirgin yana ƙoƙarin sauka ne a doron titin saukar jiragen na jirgin ruwan Truman ranar Talata lokacin da wata dabara ta ƙi aiki, lamarin da ya sa jirgin ya yi zarce zuwa cikin teku. Bayanai na nuni da cewa matukan jirgin biyu sun yi fitar lema, ko da yake sun ji ƙananan raunuka. An kuma ceto matukan jirgin da suka kuɓuta cikin aminci a wani jirgin shelkwafta, inda jami'in ya faɗa wa tashar CBS. Takaitattun labaran namu na daidai wannan lokaci kenan. Kazalika masu kallo da kuma sauraro, za ku iya samun waɗannan da ma wasu labaran akan shafukanmu na sada zumunta, akan dandalinmu na Facebook, Instagram da kuma TikTok. Kazalika za ku iya samun mu akan JKD Media da kuma JKD Media underscore. Ni da na gabatar da labaran, Khadija Salim Kandarawa, nake cewa mu kasance lafiya.